Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Salatu wassalamu ala rasulillah. A sunana Alai Bashar Usman, ni mutumin jihar Kano ne, amma ina zuwa kasuwa kala-kala, guri daban-daban muna kai kaya. Wannan kaya muna siyo daga ƙasar Plateau, Nasarawa, lokaci Neja. Dukka wannan kasuwa ta haɗa wa'annan kayayyaki. Akwai kayan Neja State, akwai kayan Plateau, akwai kayan Nasarawa yanzu wanda muke. Idan wani lokaci ya kuma ana siyo kayayyaki ɗanyen doya muna kawa da shi kuma na yankin doya abin nan. A gaskiya wannan kasuwa ba abin da za mu ce, kasuwa ce mai albarka. Alhamdulillah, ana tare kuma ana zaune lafiya a cikinta, kuma ba mu da matsala, sai dai matsalolin da mu muke fuskanta akan hanya ne. Duk matsalolinmu da muke samu a kan hanya ne gaskiya. Wannan shi yake ja wani lokacin ma kayan yakan yi daraja ta ya tsada da yawa, ka zo a saya wani lokacin ma ga kuɗinka ba za su fita ba, saboda ana samun matsaloli akan hanya. Tsakani da Allah, dama kiran da zan yi ni a kan wannan abin nan da so ne shugabanni su shiga cikin wannan al'amari, su gane cewar a tu nauyi ne a kansu na su kare dukiyar al'umma, su kare mutuncin mutane, su kare dukiyar jama'a. Domin muna fuskantar matsala tun daga inda muka ɗauko kayan yanzu kamar ni na kwata-kwata ban shiga jiha ɗaya na jiha daga Plateau ɗin na shigo. Za ka samu yara su tara hanya suna jifan mota, tsaya in baka ba su kuɗi ba su bubbugi mota, wani lokacin ma su fasa muku mota. In ka ɗauki kuɗi ka ba su kama ciniki. Maimakon ya kamata gwamnati ta shiga wannan ta gane cewa duk abin da za a yi, kuɗin da za a ba su, ta san cewa za ta rinka cirewa, ana rubuta sai ana bayarwa, amma ba su ba komai. Bayan nan ka fito daga Nasarawa ka shigo Benue, ita ma haka. To uwa uba kuma sai ka shigo nan daga Enugu, tun daga Enugu zuwa nan Abia da wani abu nan, ko ina, ko a wannan lokacin da na taho ba irin wulakancin da ban fuskanta ba a nan. Suna dukan mota, in ka sun tare ka baka tsaya ba su jefe ka, su jefi mota, su fasa muku gilas. In kuma ka tsaya ne, amma haka suka tare suka fasa gilas ɗin motar. Bayan sun sauka yaran suka ɗanyi kansu haka, suka je ka faso kwalabai da adduna suka yi kansu suka fara sa. Akwai yaran da muka zo da shi nan ya da duk sun masa rauni a lokacin. So da haka wannan abin da nake kira ga hukuma, hukumomi ya kamata su gane su Inyamuran nan su kan su gane cewar a ƙasar nan dukkan al'umma ɗaya ce. Bai kamata a ce sun bar 'ya'yansa kawai suna yin abin da suke so akan hanya suna cin mutuncin mutane ba. Ni kiran da nake ga hukuma ta gane wannan abin. Kuma abincin nan da ake kawo daga wayannan ƙasashen, in dan an kawo nan akwai buƙata, nan ba a noman, amma kuma in aka kawo kuma za a saya, kuma in ba a saye can din ma ba za a noma ba. Dole ko ina haka ƙasa take, al'umma ɗaya, ya kamata a gane kuma a shiga cikin al'amarin, a su rinka wa 'ya'yansu suna musu faɗa, suna hana su wannan cin mutuncin mutane, don ba daidai ba ne wannan. Domin an tafi da haka za a iya samun matsaloli da yawa. Eh, wannan kasuwa tamu yanzu nan Fatakwal Local Government da take cikin wannan area ta Local Government Fatakwal, ba abin da za a ce sai dai godiya. Doya kam muna nan muna sayarwa kuma gwargwado akwai farashi mai sauƙi, dan in ba dan ma wa'annan matsalolin nake gaya miki ba, abin za a ga saukin sa gwargwado. So da haka muna kira da jama'a, duk wanda yake sha'awar sayan doya ya zo ya samu kala kala, ga ta nan za a samu wacce kala da wacce kala, duk dai ga ta nan, duk wacce mutum yake so akwai, sai ya zo gurin mu ne za mu bambanta masa kalolinsu, domin akwai wacce take sakwara, akwai wacce ba ta sakwara ba, amma in ka zo shi ne za mu bambanta maka. Muna fatan dai Allah ya sanya wa kasuwar tamu albarka. Lambar waya ta ce 080 3562 5099. Yawa, na gode.
Akwa ga ruwan nan.